Da ya sa aka samar da wannan guri, babu shakka gurin ya yi kaɗan a da, amma yanzu alhamdulillahi. Abinda za ku yi ƙoƙari shine kuna kai, yi ƙoƙari ku raya gurin nan da ibada da kuma karatu. Za ku faɗaɗa abun wajen koda gayyato wasu mutane a rinƙa samun ba da ilimi a lokaci-lokaci, ba mutum ɗaya ko wani abun nan ba. Kowa in aka samu dama za a iya gayyato shi don a raya gurin da karatu. Kuma a matsayin da kuke da shi, kuna buƙatar tunatarwa da abubuwa da yawa na addini. So muna roƙon Allah ya karɓa mana. Sannan shi malam, godiya ta musamman muke masa saboda hidima da yake a garin nan, kamar in ba dan ba dan ba sai a ce ta wuce iyaka ne. Hidimar ta wuce da duk ake tsammani. Wanda Allah bai sa shi a cikin hidimar ba, ba zai gane hidimar ba. Amma hidimar tana da yawa. Kuma shekara, shekara da shekaru malam yana zuwa wannan gurin, yana zuwa wannan garin. Ba ma wai a'a sai da azumi ba. Lokuta da yawa zai zo nan, kuma idan ya zo lacca akai, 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 akai. Dan ni da aka ce za a rufe ma ban taɓa tsammanin cewa zai zo ba. To kawai ina zaune sai aka ce mun ga malam nan ya shigo. Na ce to wannan yana ɗaya da cikin ƙaramin aikinsa ne ya yi irin wannan. So malam, Allah ya ƙara ma haƙuri kuma ya ƙara maka juriya, domin aikin ba na wasa ba ne. Saboda haka muna maka fatan alheri, Allah ya sa a gama lafiya, kuma tafiyar da za a yi Allah ya ba da sa'a, ya sa a je a sa'a kuma ya aiki karɓaɓɓe. Muna da tsammanin yau ne zai rufe karatu da daddare, da kuma watakila gobe da safe a kama hanya. Ba abin mamaki ba ne kafin a tafi a can ɗin ma kanan da za a je wani aikin ne daban. Haka dai rayuwar take ta tafiya. So muna fata Allah ya yassara abubuwa, ya sauƙaƙa su, ya ƙara wa mara lafiya, ya ƙara tsawon rai, ya ƙara juriya da haƙuri akan al'amura da ake. 'Yan tawaga, muna muku fatan alheri da hidima kuma da kuke ɗauka na gayyato malam ɗin, a zo a yi ta yi, a yi nan, a yi nan duka. 'Yan hizba da sauransu waɗanda suke tsayuwa a rana da sauran wasu abubuwa duka, muna fata Allah ya biya mutane. To, abu na ƙarshe da zan faɗa shine, mun sani amma dai zan faɗe shi, wato kusan ban taɓa ganin watan Ramadana da yake da gudu irin wannan watan ba. Ni na yi mamakin yadda abun ya tafi, sai na duk abin da na shirya ma zan yi na karatu, sai na ga ban kai abin da ake buƙata ba, kuma yanzu ana 23. So jama'a, wannan damar mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun yi amfani da ita domin shigewa gidan aljanna. A lokaci ne mai gudu, ko ka yi aikin ko ba ka yi ba, wucewa zai. Don haka mu dage a irin waɗannan 'yan kwanaki guda 7 yanzu kama za mu ce da suka rage, ko shida ma, wala Allah, sai yadda dai Allah ya iya yi. Amma lalle ne mu kula da cewa lokacinmu yana tafiya ƙwarai da gaske, sai mu ƙara himma da kuma guzuri. Wannan shine ne abin da zan ja hankalin mutane a kai. Ga zafi da ake da shi, wannan zafin ya isa ya iya mana aya, tunda yanzu wanda yake cikin kabari Allah kaɗai ya san abin da yake ciki. To nan gashi da fanka da window da wane ne, amma duk da haka muna fifita, muna jin zafi da sauransu. So wannan zafin ya kamata ya ƙara ƙarfafa mana gwiwa wajen cewa mu tsaya mu nemi rahamar Ubangiji. Banda wannan shine wannan ƙasar mu kyautata mata zato, mu yi mata kyakkyawan zato, mu yi ma Allah kyakkyawan zato. Ana inda zanni abdi. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisul qudusi, Allah yana cewa ina nan a inda bawana yake tsammani. Da haka mu muna tsammanin kyautatuwar ƙasar, muna tsammanin za ta gyaru. Wannan shine zatonmu a gurin Allah. Kuma kowa ya amfani da wannan damar, ya yi wannan kyakkyawan zaton, ya roƙa ma Allah, ya roƙi Allah ƙasar. Allah shi ke sabuba.
Ba mu ne da sababin ba, Allah shi yake da sababba, ba abin da ba zai yi ba inda an roƙe shi an koma wajensa. So Allah Tabaraka wa Ta'ala zai gyara ko kuma zai kawo sanadiyar waɗanda za su zamanto sanadiyar gyaruwa. Wannan shine zatonmu a gurin Allah, domin babu wani abu da yake permanent a wannan rayuwa din. Allah muke roƙo ya gyara mana wannan ƙasar, ya kawar da waɗannan fitintunu da ake, a samu zaman lafiya, tattalin arzikin mutane ya dawo, su amfana, su samu nutsuwa wajen bautata ma Allah. Da wannan nake ganin zan aje, tunda na san ayyuka nan ofis ne, ma'aikata ne a gurin, kuma shi ma malam kansa wannan zafin ranar da ya kamata a ce yana hutawa ne, saboda kafin nan da dare kuma a sake ci gaba. Za ga shugabanci, hatta abin da yake son ya yi, na sani wani lokacin mutum yana son ya karatun Alkurani ma sai a hana shi. Kana son ka yi nafilfilin, watakila wasu issues sun taso. Kana son ka zauna ka yi wasu azkar din, sai ga ina, saboda nauyi da al'umma wadda suke da kyakkyawan zato a kai sai zo su dora. Muna fata guraren da muka kasa, Allah ya cika mana shi. Abin da muke da buri na mu samu ko mu karanta ko mu yi sallah, in wani abu ya zo ya gitta ba a samu ba, muna roƙon Allah ya cika mana. Malam, Allah ya cika maka waɗannan abubuwa din. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka san kwamanda sai kwamanda, ina ganin shi ya kamata ya gabatar da shi, ni ina nan a ƙasa.
Alhamdulillahi, muna godiya da wannan tunatarwa mai matuƙar amfani, musamman duba ga irin wannan wata da muke ciki da kuma irin wannan aiki da muke ciki wanda yake da alaƙa da tsaro da kuma tabbatar da zaman lafiya na al'umma. Malam, muna godiya. Dama kuma nan gida ne kamar yadda aka faɗa. Malam yana ɗaya daga cikin wanda duk lokacin da muka yi sabon kwamishinan 'yan sanda, yana cikin wanda yake fara gabatowa domin a haɗa wannan zumunci ɗin kuma a samu mu'amala mai kyau wanda za a iya faɗakarwa ko kuma a iya samun tuntuntuni ko kuma tunawa mana wani abu da aka ga muna yi a ciki. Muna godiya da wannan mu'amala da wannan alaƙa mai girma. Ba tare da ɗaukar lokaci ba, kamar yadda malam ya faɗa, zan miƙa abin magana wa kwamanda. Wasu za su ce kwamanda, amma dai na san kowa ya san wane kwamanda ake magana. Shine kwamandan nan dai na Hisba ta jihar Kano, wanda kuma Kano wata duniya ce ita ma kanta mai zaman kanta. Kuma mukan ga ayyukan malam a koda yaushe. Muna fata, muna roƙo Allah ya ƙara ƙarfafa maka, Allah ya ƙara dafa maka a cikin wannan aiki. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan miƙa abin magana domin mu saurari malam. Malam, bismillah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Yau muna yammaci ne na Alhamis, wanda ya zo 23 ga watan nawa? Ramadan, watan tara, 1447, wanda ya zo 12 ga watan uku, 2026. Allah cikin ikonsa ya ƙaddara zuwanmu wannan hedikwata ta rundunar 'yan sanda da ke jihar Gombe, wanda shi liman tare da sahalewar Commissioner of Police na jihar Gombe ya ba da dama a zo domin mu takewa wannan babban malamin baya, Allah ya da shi, domin ganin wannan gagarumin aiki da aka yi na wannan masallaci, wanda wancan wani zuwa da muka taɓa yi duk a ƙunƙuce muke, amma yanzu gashi an yalwata shi, an gyara shi, an saka fankoki, an masa komai, har an ware ɓangaren mata. Ku kanku yanzu za ku fi jin daɗin ibada a cikin masallacin. Wanda duk suka ba da gudunmawa wajen samar da inganta da faɗaɗa da kyautata wannan masallaci, su ma Allah ya kyautata musu duniya da lahira. Gina masallaci ko da da sisin kwabo ne, ba a yin asara, domin wanda ya fara assasa masallaci a duniya kaf shine Annabi Ibrahim. Wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Isma'ilu. Kaga ku da ba aiki ne mai muhimmanci ba, za a ce annabin Allah Yana gini, annabin Allah yana taimaka masa ba. Ba su ma nemi kowa ba, su biyun suke ginin, kuma suna ginin suna Allah in mun gama ka karɓa, rabbana taqabbal minna, Allah ka karɓi wannan aiki, kuma Allah ya karɓa. Yau masallacin Ka'aba, abinda ake cewa, ɗazu nake gani a labarai, mutum kusan sama da miliyan 96 ne suka je umara a cikin wannan watan, wanda suka shiga domin yin umara miliyan 96 da 'yan kai. Kaga ku ai wanda zai karɓi baki irin wannan, abincinsu, securitinsu, zirga-zirgarsu, ibadarsu, gurin kwanansu, kai komansu. Kuma duk wanda ya sallah a harami yana da lada 100,000 kowace sallah. 100,000 shine daidai da shekara 55 da wata 6 da kwana 20. Sai ka yi sallah a nan shekara 56, 55 da wata 6 da kwana 20, sannan za ka kama wanda ya azahar ko ya la'asar ko ya magariba ko ya isha. Da haka idan kai salloli biyar a harami, ka shekara kusan 220 kana sallah a inda ba harami ba. Kuma ka wuce ziyara Madina, nan ma kuma ka je kana samun dubu dubu, kuma zuciyarka ta ƙara haske saboda masoyinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana kwance a gurin. To wannan abin shine abin da yasa ake son gina masallaci. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama daga shigarsa Madina masallatai uku yayi nan take. Yana shiga Quba ya assasa masallaci, ya taho Juma'a ta kama shi a hanya ya tsaya ya assasa masallaci, yana isa masauki ya sake assasa masallaci. Kuma masallacin da shi ake yin aikin. Ya nuna mana mahimmancin da masallaci yake da shi. Don haka muna godiya ga waɗanda suka assasa wannan masallaci, Allah ya saka musu da alheri. Malam ya gaya mana abu na biyu da ake wa masallaci shine raya shi da ayyukan ibada. Dama dai salloli biyar suna nan: azahar, la'asar, magariba, isha, asuba. Waɗannan salloli dama su ake so a dinga yin su a masallaci. Akwai rawatib waɗanda ake na nafilfili guda 12, wanda ya zo hadisin Ummu Salama, wanda yake raka'a 12 kullum, Allah zai buɗe masa ƙofa aljanna takwas, ya ce ta zaɓi ta inda kake so ka shiga. To ya ake yin wannan 12n a haɗa ta da 17 ta zama 29? Ya ake yin ta ita 12n? Ka yi huɗu kafin ka yi azahar, ka yi bai bayan ka yi azahar, ka yi bai bayan ka yi magariba, ka yi bai bayan ka yi isha, ka yi bi kafin ka yi asuba. In ka haɗa sun zama 12. Ga na farilla 17, huɗu, huɗu, uku, huɗu, biyu. Lambobin lahira kenan. Emergency lahira: huɗu, huɗu, uku, biyu, huɗu, biyu. Azahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha huɗu, asuba biyu. Don kuma ka tashi kai sallah 11 da daddare ya zama 40. Shine Ibnu Qayyim ya ce da za ka riƙe raka 40 ɗin nan, sai ka ji canji a jikinka, sai ka ji canji a imaninka, sai ka ji canji a rayuwarka. Domin ita raka'a tana ɗauke da abubuwa masu ban mamaki. A cikin sallah akwai karatun Qur'ani, a cikin sallah akwai addu'a, a cikin sallah akwai salatin Annabi, a cikin sallah akwai tasbihi, a cikin sallah akwai tahmidi, a cikin sallah akwai takabiri, a cikin sallah akwai addu'a, a cikin sallah akwai karatun Qur'ani, a cikin sallah akwai tsayuwa, a cikin sallah akwai ruku'u, a cikin sallah akwai sujjada, a cikin sallah akwai Allahu akbar a shiga, akwai assalamu alaikum a fita. Kai ka san wannan ibada ta musamman ce. Muftataha bit takbir, muktatama bit taslim. Shi yasa in kai sallah to ka gama ibada. Duk ibada da ake da jikin kai sallah ka gama. Mai karatun Qur'ani kai ma kayi. Wanda ya koma gefe yana karatun Qur'ani kai ma a sallah kayi. Wanda ya koma yana tasbihi kai ma kayi a sallah. Wanda ya koma yana takabiri kai ma kayi. Wanda ya koma yana godiya kai ma kayi. Wanda ya koma yana addu'a kai ma kayi. Wanda ya koma yana salatin Annabi kai ma kayi. To amma kayi abin da shi bai ba, shine ruku'u da sujjada. Ita kuma sujjada, duk aikin da zaka yi da gabanka ba mai girman sujjada. Shi yasa ba a yi wa kowa ita sai Allah. A ce waɗannan gaban bakwai su kwanta a gaban wani ba Allah ba, ba a yi duk duniya. Su ne damatsanka na ƙarshe su kafe, tafukan hannunka su tsaya su kalli gabas, goshinka da hancinka su taɓa ƙasa, tafukan hannunka da gwiwoyinka. Su ne ya ce an umarce ni in yi sujjada akan gabbai guda bakwai. Can ƙafa ta karkato ta yi sujjada, gwiwoyi sun yi sujjada, tafukan hannu sun yi sujjada, goshi da hanci ya yi sujjada. To ka kai ƙarshe abinda za ka wa Allah tsakaninka da shi na aikin gabbai, to ka kai ƙarshe, ba wani abu sama da shi. To shi yasa da kayi kai kuma sai ka ce subhana rabbiyal a'la, ka ce Allah ni na yi ƙasa kai kuma kana sama, to ka ɗaukaka darajata.
Shine ma'anar subhana rabbiyal a'la. Kai kayi ƙasa kana cewa subhana rabbiyal a'la. Saboda haka wannan girman sallah kenan, da darajar sallah, da ƙimar sallah, da tasirin sallah a rayuwar mutane. Da haka malam yake ba da shawara ka mai da wannan ya zama assignment ɗinka, cewa kullum za ka yi raka'a nawa? 40, 17 farilla, 12 rawatib, 11 da daddare. 11 da daddaren nan za ka iya yin su da tsawo, za ka iya yin su gajeru, duk yadda kai su Allah da ya karɓa. Sannan abu na biyu wato shine wannan aikin naku. Tsakani da Allah, 'yan sanda ba ƙaramar wahala kuke sha ba. Ya kamata a tausaya muku daga gwamnati, a tausaya muku daga al'umma. Wannan aikin naku yana da wahala, kuma yana da falala, kuma yana da daraja, kuma yana da mahimmanci. Mutane ba sa ganewa cewa duk fa zirga-zirgar nan da suke yi da kai komo da suke yi, albarkacin fa akwai 'yan sanda ne. Inda a ce an ba ku dama ku yajin aiki yadda sauran hukumomi suke yi, to da malama ba zai iya samu damar karatu ba yau. Na'am, ni kaina sai dai rufe karatun koma gida in sa sakata. To duk wanda ya tabbata yau ba ɗan sanda, 'yan sanda yau babu ko ɗaya a gari, ai mutane get get za su sa kawai. Masu makamai su fito, masu mari su fito, masu duka su fito, masu fitsara su, kowa fitowa zai kan titi saboda yau ba ɗan sanda. A ce kawai awa 24 'yan sanda kam na Najeriya za su huta, an ba kowa dama ya cashe ya abin da ya ga dama, ba ɗan sandan da zai kama shi, ko ba zai gama da ɗan sanda akan hanya ba har tsawon awa 24. To ina tabbatar muku ɓarnar da za a yi sai an yi shekara 24 ba a gyara ta ba. Na'am? To kun ga ashe tsaro tushe ne da kowa yake buƙata. Shi sa ana magana tsaro ba a magana addinin mutum kawai, ko ba a magana kabilarsa ko gurinsa, a'a, sai da tsaro ake zuwa masallaci, sai da tsaro ake zuwa coci, sai da tsaro ake zuwa kasuwa, sai da tsaro ake siyasa, sai da tsaro ake aure, sai da tsaro ake ilimi. Duk jami'o'in nan an buɗe su ne albarkacin tsaro. Duk masallatan nan an buɗe su ne albarkacin tsaro. Duk coci coci an buɗe su albarkacin tsaro. Duk kasuwanni an buɗe su albarkacin tsaro. Harkar gwamnati gaba ɗaya albarkacin tsaro ne. In ba tsaro kowa gida zai koma ana jiran tsaro. Shi yasa kuka ga budget ɗin tsaro ma ba a bigairi hisabin. Nan ake zirare kuɗi saboda harkar tsaro, ai ta zuba kuɗi, ai ta zuba kuɗi, saboda in ba tsaro ba abin da zai yiwu. To saboda haka aikin ku yana da muhimmanci, kuma yana da falala, kuma yana da tasiri wajen gyaran al'amari gaba ɗaya. Shi fa ɗan sanda in ya riƙe abu biyu, wallahi ladansa ba kaɗan ba ne. Akwai wani hadisi da ya ce ido biyu wuta ba za ta taɓa su ba, wanda ya kwana yana tsaro da wanda ya kwana yana sallah yana kuka saboda Allah. Shi wannan kwana yana sallah, wannan kuma kwana yana gadin ka kai kai sallar. Ko yanzu mutum zai ji daɗin yanzu tahajjudin nan da ake yi in ba tsaro zai yi? Karatun da ake in ba tsaro zai yi? To shi ya riƙe bindiga ya tsaya, ya ce kai ka shiga kai bacci da iyalanka. Na'am, kai ka je asibiti, kai ka je makaranta, ni ina nan ina lura da barazana da wani zai iya fuskanta a cikinku. Shi sa annabi sai ya ce ainani la tamassahum nar, ido biyu wuta ba za ta taba su ba. Ainun batat tahrusu fi sabilillah wa ainun bakat min khashiyatillah. Wanda ya kwana yana gadi. To me kuke wa gadi? Abin da kuke wa gadi abu biyar ne, su ake kira daruriyatul khams. A tsarewa mutane addininsu, a tsarewa mutane dukiyarsu, a tsarewa mutane rayukansu, a tsarewa mutane mutuncinsu, a tsarewa mutane hankalinsu, a tsarewa mutane mai jinanansu. To shi bature ne kawai ya ɗan taɓa biyu, kuma cire biyun sai ya lalata ukun, sai ya cire addini, sai ya cire hankali, sai ya ce da dukiya da mutunci da rayuka su za a ba muhimmanci. To shi kuma ba addini, dukiya ma ba za ta tsaru ba. Dan wato ka koya mutane addini za ka raba su da abubuwa da yawa. Imani da kuke gani ba ƙaramin jami'in tsaro ba ne. Imani yakan hana mutane aikata abubuwa da yawa saboda tsoron za su haɗu da Allah. To idan aka cusa wa mutane imani da Allah da haɗuwa da shi ranar alkiyama, to ku kanku bacci za ku yi. Amma idan imani ya zagwanye a cikin biyar ɗin nan, kaga ba a bawa addini muhimmanci, ko ba a bawa hankali muhimmanci, an ce giya ba komai da sauran wasu abubuwa haka, Shaye-shaye, sai dai ƙwaya da sauran wasu manyan abubuwa. To wannan abubuwan guda biyu su ne bambanci biyar ɗin. Dukiya, ku kam dole ku tsara dukiya. Rayuka, dole ku tsara rayuka. Mutunci, duk wanda ya ma wani ƙage ko ya ci mutuncinsa zai kawo ƙara, ku bincika ku kare masa haƙƙinsa. Ba mutum dama ya rayu a inda yake so, ya tashi daga inda yake so ya je inda yake so. Waɗannan abubuwan da kuke yi na tsara dukiyar mutane da rayukan mutane da mutuncin mutane da rayuwar mutane, in mutum ya yi shi, abin da ake buƙata niyya. Ya zama kai an baka ne a matsayin ka yi aiki don ƙasarka, kai kuma ka haɗa da don Allah. Ko? Sai zama kana wa ƙasarka aiki kuma kana wa al'ummanka aiki kuma kana yi don Allah. In ka sa wannan niyyar, to shi kenan komai ya bambanta. Ita niyya ita take canzawa abu location, take canza masa kima, take ƙara masa yawa, take ƙara masa quality, take ƙara masa girma. Ai kamar fiya wata ne, kamar suwan wata ne. Suwan wata a kanti sai ka ji an ce 200. A gym sai a ce 1,000. A airport sai a ce 2,000. A cikin jirgi sai a ce 5,000. The same product, the same quality, the same quantity, amma location ya canza masa guri. Ko? Shi ɗin ne dai, amma na jirgi daban yake, na airport daban yake, na gym saboda ka yi motsi ka motsa jiki dole ya ɗan yi tsada, an san za ka buƙaci ruwa, na kanti daban yake. To haka a cikin jirgin ma sai ka je ka tarar da first class, business class, economic. A jirgi ɗaya kuke, guri ɗaya za ku, lokaci ɗaya kuka shiga, lokaci ɗaya za ku fita, amma sai a ce nan 100,000, a ce can 20,000. To shi yasa niyya takan zama alheri ga mutum ya niyya mai kyau. Abu na biyu ko mai hatsari ga duk jami'in tsaro shine karɓar na goro. Akwai wani haya kai matsayin ASP a ɗan Bichi ne, sai je ce wa babansa zan shiga ɗan sanda. Ya ce ɗan sanda? Ce wallahi ɗan sanda zan shiga. Baba ya ce to kai ma alƙawari ɗaya, na yadda ka shiga ɗan sanda ka ba wa al'ummanka kariya da tsaro da gudunmawa, amma kai min alƙawari ba za ka karɓi cin hanci da rashawa ba har ka gama aikin ɗan sanda. In ka min alƙawari je ka ka shiga, in baka alƙawari ba to ka koma gona. Ya ce baba na maka alƙawari. To kun san me yake? Shi za ku zana cewa ɗan sanda mai sai da kayan miya. Abu ce aka yi shi. Lokacin commissioner of police da aka tura cewa a cikin dokar Hisba akwai seat na commissioner of police a ciki a board ɗin, board meeting da za a dinga yi. Ya turo mana wani ɗan sanda wanda zai dinga wakiltarsa a hukumar Hisba, sai ya turo wannan. Yace ga Ustaz ɗan sanda ne, shi Ustaz ɗan sanda. In ya tashi daga aiki yana shayi kuma yana sai da kayan miya. Yace saboda albashinsa ba zai ishe shi ba, shi yasa sai ya fito da wani abu saboda ya kiyaye waccan dokar da ya ɗauko ta babansa. Ina jin dai har ya gama shekara 35 ɗinsa yana aikin ɗan sanda, yake ce min shi dai bai san ya karɓi wani abin da ba haƙƙinsa ba. Wannan shine ƙalubalen mai uniform gaskiya. Dan abin gora ɗin nan, ɗan abin taɓawa ɗin nan. Wannan sai addu'a ko da istighfari.
Al'ummar kanta ita ma tana taimakawa.
To ai al'umma, to dama al'umma, ai ita al'umman nan tamu komai kirkin ka sai ta lalata ka. Yanzu fa wani aka ba mukami, ana ba shi mukami, ba fa ni aka ba mukamin ba, ba kuma guri ɗaya muke da shi ba, amma mutum takwas suka kira ni. Suka ce akara makalla a yi masa magana da Allah idan za a yi kwangilar kaza ina da kamfani, in za a yi kaza ina da kaza, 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 kuma akwai return mai kyau. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi. Ka gani? To saboda haka al'umma ce gaba ɗaya fa ta zama haka. Al'umma ce gaba ɗaya ta zama haka. Wasu lokacin kuma ko kana da gaskiya sai ka samu masu taimakon gaskiyar. Yanzu an muku tim ku biyar, kai kaɗai ne mai gaskiya. In aka ba ku ba karɓa ban ba sa aka ci ba sai ba sharri. Akwai wanda ya ce min an ba su wani kuɗi su 10 ne a tim ɗin nasu. To amma shi sai ya ce baya so, suka ce ba ka so? Lalle za ka sha mamaki. Wato ka je ka ce mun karɓa kenan ko?
Zai ce to a bani. To saboda haka aikinku yana buƙata a ƙara ibada, a ƙara ilimi. Mutum ɗaya ne zaka ga an kashe, zaka ga jama'a in ba iyalansa ko 'yan uwansa wai ga kamar mutane ba su damu ba, shine jami'in tsaron ɗan sanda. In aka zo aka yi gumurzu, 'yan sanda suna kare rayukan jama'a, wasu suka rasu a wajen kare wannan, ba za ka ga al'umma suna irin tausaya wannan cewa jami'in fa ɗan sanda ya mutu, kai amma dai Allah ya tsare, la kiyaye, kai mutumin nan ya kamata mu yi cefa nema mu kai gidansa, mu ɗauki nauyin iyalinsa. Jajirtaccen mutum wanda ya ba da ransa dan namu, wanda ya ba da lokacinsa dan namu, wanda ya ba da jin daɗinsa dan namu. To waɗannan abubuwan suna buƙatar abu biyun nan, in kana kiyaye su, kana addu'a, kana tsarewa, wallahi wannan aikin naka mai kyau ne, mai tasiri ne, mai amfani ne. Da can ne lokacin farkon fitowar 'yan sanda, iyaye suka ta tsorata mutane cewa in ka shiga ɗan sanda, wato ko mutuwa kai gawa ka, me ake cewa ne? Ka manta ne?
Na manta a gaban kallon.
A shi ya sani ai, ko ka tuno ai. Wallahi. Amma yanzu hukumar 'yan sanda, malam, abin mamaki, na je gasar da aka yi ta Alƙur'ani ta Katsina ta izu 60 a cikin rundunar 'yan sanda mai izu 60. Aka yi gasa ta izu 40 a cikin 'yan sanda mai izu 40. Aka yi ta izu 30, aka yi ta izu 20, aka yi ta izu 10, aka yi ta izu 5, aka yi ta izu 2. Idan ka ji yadda 'yan sanda suka dinga zuba karatun Ƙur'ani a gurin nan, sai ka ɗauka a haramin Makka kake. Aka zo aka yi gasa ta ilimi, yanzu ɗalibi zai gama jami'ar Madina kamar Malam Rufa'i, ya gama jami'ar Madina kuma ya zo ya shiga hukumar 'yan sanda. Da ana samun wannan? Yanzu malamai ne fa, akwai wani wanda ya fassara Mukhtasar Khalil, littafin nan mai wahala fa na fiqihu, wani ɗan sanda a Jos ya fassara shi zuwa Hausa gaba ɗayansa. Akwai littafin La Tahzan, littafi ne da wani profesa ya shi a Saudiya, wato abin nan Karni, shi ya fassara shi zuwa Turanci kuma ya fassara wani zuwa Hausa. So da haka yanzu malamai shehinnai zaka tara ana tafsiri, ga ɗan sanda a zaune yana karanta aya da ka, ga ɗan sanda a zaune yana fassarawa. So da haka yanzu hukumar 'yan sanda ta gyaru. In ka ga mutum ya yi wani abu ba daidai ba, shi yake sha'awa, amma manyan suna ba da haɗin kai, suna ba da goyon baya, ana kyautatawa. Kuma mun yi ta addu'a, mun yi ta kira, ina ga kun fara jin alert na sabon albashi. Ko ba wannan watan zai fara ba? Eh, insha Allah yana kan hanya, yana kan hanya insha Allah. Muna nan muna ta addu'a ko muna ta ba da shawara a sama. Ina jin a dai akwai wanda za a fara aka fara tura musu ko? Yawwa, saboda haka insha Allah ku yi farin ciki. Muna addu'a insha Allah za su ƙara muku albashi, za su ƙara muku kayan more rayuwa, za su ƙara muku kayan aiki. Kullum muka haɗu da manyan nan ce muke, dan girman Allah ku ƙara wa jami'an tsaro albashi, ku ƙara wa jami'an tsaro kayan aiki. Idan mutum ya rasu, dan Allah a dinga biyan haƙƙin iyalansa haƙƙi da wuri, a dinga bashi benefit ɗinsa da wuri. Kuma sun ji, sun ji, sun ji, sun ji, kuma insha Allah za mu ga tasirin gyara da ci gaba a wannan hukuma taku. Muna fata Allah ya tsare rayukanku yadda kuke kula da rayukan mutane. Allah ya tsare mutuncinku yadda kuke tsare mutuncin mutane. Allah ya tsare muku rayuwarku yadda kuke tsare rayuwar mutane. Na yi lacca a jami'a cewa a baku haɗin kai. Duk inda aka ga jami'in tsaro ya ce tsaya, tsaya, in ya ce tafi, tafi, in ana buƙatan bayani kai masa bayani. A dinga girmama jami'in tsaro akan hanya, ana mutunta shi, kai ma kana jin daɗi a mutunta ka, a darajta ka. Sannan an ga wani abu mai hatsari, shi zai same shi a sanar da shi, in zai samu wasu a sanar da su. Ya zama al'umma sun zama jami'an tsaro masu taimaka muku wajen cin nasarar wannan aiki naku. Allah ya mana albarka, ya muku albarka. Allah ya ƙasar mu albarka. Allah ya zauna mana ƙasar mu lafiya. Shugabanninku da suke ta aiki, suke ta ƙoƙari, Allah ya taimake su. Allah ya ƙara musu adalci da gaskiya da amana da cin nasara. Waɗanda suke masu aiki tun daga ƙasa, Allah ya ɗaga darajarsu. Wanda suke sama, Allah ya ɗaga darajarsu. Hatsari na rayuwa, Allah ya tsare mu. Hatsari na ko ina, Allah ya tsare mu. Allah kuma ya sa mu cikin ‘yantattun bayinsa a cikin wannan wata na Ramadana. Shi wannan dattijan da kuka bashi, me kuka bashi ne? Muƙaddashi. Shi fa duk da yake ta wannan maganan, da na tambaya aka ce wai tafsiri huɗu yake yi. Na ce anya wannan mutum ne kuwa? Ni na yin ɗaya da zaka ji wai yana yin wani da safe, yana yi wa wani mata, yana yin wani bayan azahar, yana wani bayan al'asar. Na ce anya wannan mutum ne kuwa? Kai wai mutum ne tsakani da Allah? Saboda abin ya yi yawa malam. Wai saboda zuciya ce ana son a ga al'umma ta amfana.
Kaji za kwanta bacci sai wani ya sallama ce yana da fatawa, wani ya kira ka ta WhatsApp ya ce, "Malam, tashi da Allah, matata ce muke da matsala da ta. Malam, tashi da Allah, ina da fatawa. Malam, ko ka kwanta tashi. Malam, na kira ka baka ɗauka ba, me yasa ku ba ku ɗaukan waya ne? Malam, da Allah kana da credit ka kira ni, zan yi tambaya."
Duk wannan abun fa yana faruwa.
Shi ne yawa. Saboda haka da aikin namu da aikin naku duk aiki ne na al'umma. Domin muna fata Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya sa albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, an gode.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kai, malam, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi duniya da lahira. Allah ya ƙara muku haƙuri, ya ƙara muku rashin haƙuri. Eh, ranka daɗe. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku haƙuri wajen mu muka san pressure da muka ɗora malam jiya. Na kira a ce yana bacci, na ce to nan hukuma ce take kiran shi ya tashi. Dakta ya ce mun yana bacci, da abin ya gagara sai na je wajen CP, na ce, "Dakta, kana hands free kuma ina gaban commissioner police." Sai dakta ya ce mun, "Malam, na buga amma malam ta yi ta ringing ba a ɗauka ba, wataƙila 'yan agaji wayar tana hannunsu." Duk dai kaga, to kaga sai da haƙuri, rashin haƙuri kuma mu ɗin masu laifi ne, al'umman masu laifi ne. Yanzu wannan wa'azi da kai ko a wani waje wani sai ya ɓaci malam. To Allah ya ƙara muku rashin haƙuri. Rashin haƙurin wajen za a yi taɓa ta naku, ku kuma ku yi ta yi. To Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Muna da shugabanninmu a nan. Wato malam, wannan shugabanni ba zan gushe ba, ina mai ban san iya alherin da zan faɗa ba. Mu a nature na aikin mu kana ba mu isa ma mu yi magana a gabansu ba, amma a abin da ya shafi harkar addini, wallahi kurtun da ya zo nan a yau suna ba shi haɗin kai na 100%. Commissioner of Police ya umarce ni na bi dukkan masallatan da ake tafsiri, mai godiya wajen addu'o'i da ake samu a ciki, kuma mun yi. Kuma duk zama wallahi damuwarsu, al'umman nan suna mana addu'a, malam ku je ku ce mun gode. To Allah subhanahu wataala ya muku sakayya da mafificin lada a duniya da lahira. Ranka daɗe, muna masu godiya sosai. Kwamishina ba na amma yana nan. Kuma wannan abu live ɗazu da nake gaya oga, har ya ce bari in yi wayan ce sun zo fa ko ya taso da wuri. Na ce a bashi insha Allah tun da kuna nan za a yi abu cikin shauƙi bi iznillahi. A madadin wannan wala Allah kafin mu yi addu'ar rufewa. Doctor? Abun magana wajen doctor, amma kafin nan insha Allah an idar akwai shugaban kwamitin masallaci, CSP Tijjani Ringim, shine zai yi jawabi na godiya a madadin al'umma musulmai da muke nan insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ba bayani zan yi ba. Malam ya yi acknowledging ɗin muƙaddashi, to sai malam ya sha bai na asalin muƙaddasai ɗin ba. Tun na ganin malam ɗan abu da ɗinsu su deputy a musu gode eh.
Eh, gaskiya ne. A to gaskiya ne wallahi, kuma na shafa'a ne saboda kun san gurin naku sai a hankali. Duk kun zazzare min ido da yawa. Saboda haka muna godiya da zama da kuka yi, Allah ya muku albarka, Allah ya tsare rayukanku da mutuncinku, Allah ya ƙara muku girma, Allah ya sa girman da ya ƙara muku ya zama ƙarin ci gaba ne a wannan aiki da nasararsa, da ƙara zaman lafiya a ƙasarmu, da ƙarin ci gaba da alheri, zaman lafiyar jiki da zaman lafiya a jihu da zaman lafiyar gari. Su ne annabi ya ce man asbaha aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi inda huquti yawmihi. Idan gari yayi daɗi, jiki yayi daɗi, a jihu yayi daɗi, sai a yi ta harka. Amma idan gari bai daɗi ba, kowa kuma sai ya koma gefe. Saboda haka wannan aiki da kuke, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ƙarfafa muku gwiwa. Kuma akwai baƙi da muka zo da su daga Kano, sun zo muka ce su ma su taho wannan ziyara da zamu yi. Akwai Dr. Jamilu Ajiya, Lecturer ne a Jami'ar Dutsen Ma, deputy vice chancellor ne, kuma ɗan Hizba ne again. Shi yake kula da ɓangaren training and discipline na hukumar Hizba. Akwai Malam Sheikh Zangina, shi alaramma ne gangaren, kuma yana da makaranta ta tafizul Qur'an. Daga nan garin ma ana kai masa ya duk shekara yara 50, 60 suna haddace Qur'ani a hannunsa. Sannan akwai kuma a Sheikh Muktar Dawanau, shi babban malami ne a garin Dawanau, garin nan da yake da babbar kasuwa hatsi ta Afirka. To yana da masallaci da makaranta da ake kiran gurin Makka International Institution. Sannan akwai Malam Anas Madabo daga gidan ilimi na Madabo, kuma shi ma malami ne, limamin Juma'a ne a masallacin Ansaru Sunna da ke Fage. Sannan kuma jami'i ne a hukumar Hizba mai kula da ɓangaren sulhun aure. Da auratayya an ta rikice, sai a kira shi su zauna su team, mace ta kawo miji ko miji ya kawo mata ko an rasa fahimtar juna, to aikin su kenan. Muna da ɓangaren guidance and counseling, muna da ɓangaren masu premarital courses, kafin a yi aure a zo a yi course, a ba da shawarwari, a ba da sharaɗi, a daidaita, shi yake kula da wannan ɓangaren. Waɗannan su ne jami'an mu. Sai wannan kuma Injiniya Salahuddin, shi yake kula mana da ɓangaren media, sai kuma mai taimaka masa Abdulhamid, shi ma daga Kano muke. To sai kuma wannan namu Dr. Muhammad Lawan mai kula mana da gidan marayu. Mun yi ma sabo, ƙasan Qatar sun zo sun sake gina mana sabo. Mai girma gwamna ya kira ni ya ce to ga wani gida an yi babba shi ma na marayu, an ba wa gwamnatin jiha, mu kuma mun ba ku saboda ku kuke kula da shi. Mun bar shi a nan, wata ran sai ya lalace, ko a rasa marayun ko a rasa gidan. Saboda haka gashi nan a hannunku. To har mun ɗauki marayu 100 ma, har mun ɗauki marayu 100 yanzu. Yanzu yana mana kwalta a cikin gidan, yana sa mana wuta da ruwa da kuma katanga da za ta kewaye gurin na ƙara security. To kuma kamar yadda aka ji ma, kwana 2 na iso ya kira ni ya ce ni ma ya gina min sabon gida, an gama komai, in ji mai girma gwamna, ya ce in ma wuce gidan. Na ce a to wannan waɗannan kuma masu masaukin na ya zan yi da su? Saboda haka dai ya jira ni, ya jira ni, da ban iso ba sai kira Dr. Muhammad Lawan ya je ya nuna masa gidan. To muna godiya shi ma da mai girma gwamna, muna godiya ga commissioner of police, muna godiya gare ku gabaki ɗaya. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya yanta mu a cikin wannan watan, Allah ya mana gafara, ya mana afuwa, ya mana rahama. Iyayenmu masu rai dumu da su, Allah ya sa mu cika da imani. Wanda suka rasu, Allah ya sa suna aljanna. Yadda kuka shiga aikin nan, Allah ya sa ku gama lafiya cikin mutunci da daraja. Na ga wani da ya zo muka gaisa a AIG, wannan Ahmad wanda ya gama, dan Ahmad, yawwa, da ya zo mai sallama ya ce min, "Malam, yau shekara ta 35 ina aikin ɗan sanda, kuma yau na gama, na zo mai sallama da kai, daga yau ba za a ƙara gani na da kaki ba." Na ce to ina taya ka murna, kuma ina taya ka murna, domin na san a tsawon shekara 35 ɗin nan abokan da suka tau duka na da tarihinsu. Wani ya sare, wani an kama shi, wani ya yi laifi, wani an kore shi, wani an kashe shi. Amma kai shekara 35 da uniform, yau a ce ka gama ka cire uniform ɗin, ba a kama ka da laifin komai ba, ka tafi gidanka cikin iyalanka cikin barci. Wallahi ina taya ka murna a AIG. Allah kuma ya tsare rayuwarka, ya sa albarka. Kuma yana zuwa ya ce min sun gina katon masallaci, yana cin kwamitin masallaci. Ya ce to ni kuma ina so in gayyace ka, ka je ka buɗe mana wannan masallaci da muka sa masa sunan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a Abuja. Can na je masallacin ne musu lacca. To kun ga wannan aikin kowa so yake gama lafiya. Yadda ka fara lafiya da mukamanka da ci gabanka da nasararka da komai da komai, Allah ya kai ka ka gama lafiya. To Allah ya sa mu gama lafiya baki ɗaya. Assalamu alaikum. In akwai dama to.
Alhamdulillah, Malam ya tunatar shi ne akwai women police ɗinmu musulmai da yake nan mun musu masallaci, su ma suka ce ai ba sa ji ba, speaker bata kai wasu suka tsaya daga nan sun ji wa'azi kuma suna son addu'a ta alkhairi. Alhaji Tijjani Ringim, Allah ya saka da alheri, a mana godiya.
Waɗannan waye? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam, a madadin kwamishinan 'yan sanda da management team nasa, muna yi maka barka da zuwa da kuma godiya bisa wannan ziyara gwaggwaba da aka kawo mana, malam. Muna godiya, Allah ya sanya ya kai, Allah ya ƙara rayuwa albarka. Sannan malam, a ayyukanka da kake na alkhairi, I am privileged na san wasu abubuwa saboda ina cikin kwamiti na Kajikop, wanda duk shekara muna shan ruwa tare da kai. Yauwa, kuma akwai ayyuka na alkhairi irin girma masallatai a can da duk mun yi, ko bara ma mun sha ruwa a gidan marayu da kai. So ayyukan duk abu. So malam, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara rayuwa albarka. Da kai da jama'ar ka da kuka zo, Ubangiji Allah ya mai da ku gida lafiya. Malam kuma dama na gida ne.
Ko ba mu neme shi ba, muna sallah dai mu gan shi ya zo. Eh, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara rayuwa albarka, Allah ya mai da kowa gida lafiya malam. Madalla. Yau.
صلى على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها.